Zaki kenan za ta yi talbiya, gashi ko tana da jinin al'ada. Ina ba za mu fahimta. To waɗannan matsaloli haka suke, duk zikirin Allah so ake kowa ya yi nashi cikin ladabi, cikin girmama Allah, cikin ladabi, cikin girmama Allah subhanahu wataala, a inda babu kowa sai kai, ko a cikin jama'a, amma kai kana harkar ka, su suna tasu, baka damu da su ba, kai su ma ba su damu da kai. Amma in ka ji an ce bayyana zikiri a wurin mutane ana yi, to ana maganan yaɗa ilimi kenan, majalisun ilimi, duk inda aka ambace su aka kirki. Ko mu karasa hadisin kaji, su ma za a zo wajen wata fasara da ba za su yadda da irin wannan fasarar da suka yi ba. A nan ya ce wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum, sai ya ce wa in taqarraba ilayya shibran, idan bawa ya kusace ni tsawon ɗani ɗaya, shine faɗin da ke tsakanin babban dan yatsa zuwa dan yatsa tsakiya, idan ka miƙar da su haka shine shibr. Idan bawa ya bukaci ya kusance ni tsawon ɗani ɗaya, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni kuma zan kusance shi tsawon mai zira'i. Wa in taqarraba ilayya zira'an, in bawa ya kusance ni tsawon zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni kuma zan kusace shi gaba guda. Shine idan ka miƙar da hannayenka, na dama ya miƙe, na hagu ya miƙe, faɗin da ke tsakaninsu shine ba. Wa in atani yamshi, idan bawa ya zo min yana tafiya, ataituhu harwalatan, zan zo masa da gaggawa ba tafiya ba. To me yake nufi da wannan? Sai su ce Ubangiji ta Allah yana gaggawa irin yadda muke gaggawa. Ubangiji ta Allah zai kusanto tsawon zira'i a awo irin naka, a awo irin nawa. Ina ba ta fahimta. To kaga a nan gurin abin da yake nunawa, gwargwadon yadda Allah bawa ke kusantar Allah, da me yake kusantar Allah? Da da'a. Ubangiji kuma ke kusantarsa da me? Sakamako, sakamako, lada. Ina fata an fahimta. Idan kayi zira'i ɗaya, idan kayi dani ɗaya zira'i, idan kayi zira'i ba, idan kayi tafiya shine ninninkawar lada da yake yi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ninninkawar ladan da yake yi shine abin da ake nufi. Domin taqarrub ɗinka da zaka yi zuwa ga Ubangiji ba taqarrub ne na cinye nisan tafiya ba, ka ce na yi kilomita 1, na yi kilomita 2, a'a, at-taqarrub ne bi ta'at. An gane ko? Taqarrub ɗin Ubangiji kuma at-taqarrub ne bil ajri was thawabi wal wilayati wal hifzi wal kala'ati. Lada, tsaro, kariya, kulawa, kiwatarka da kulawa da lamarinka. Ina fata an fahimta. To kaga wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Wani daga cikin magabata yake cewa duk lokacin da na so Allah ya ambace ni, na san yadda zai ya ambace ni. Almajiran suka ce me zai ce? Sai in ambace shi. Tana ambace shi sai me? Tunda ce fadhkuruni, kaga fadhkuruni talab ne, azkurkum kuma jawabu talab ne ko jazaa'u talab ne. Da kun ambace ni sai in ambace ku, ma'ana in kuka ki ambato na fa ba zan ambace ku. Washkuru li wala takfurun, ku gode mun, kada ku ci za ku bijire mun ko za ku butulce mun. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah wajen biyan bukatunku bis sabri ta hanyar haƙuri, was salati da kuma yin sallah. Waɗannan al'amura guda biyu da su ake cimma nasara kan duk buƙata da aka sa a gaba. Haƙuri dan saboda kar ka yi gaggawa, ko addu'a kai kana gaggawa sai ya kasance Ubangiji ta'ala ba zai ansa maka ba. Manzon Allah ya nuna Ubangiji ta'ala yana ansa addu'ar bawa ma lam yasta'jil, matuƙar bawa bai gaggawa ba. Shi yasa aka ce yana daga cikin rashin ladabi wajen roƙon Ubangiji ka ce ya Allah an samun kafin gobe, ya Allah gani a nan kafin in tashi ka anshi addu'ata. Wannan da rashin ladabi ne. Kai dai ka ce ya Allah amsa mun gobe ga dama, jibi hikimarsa ta zartar, nan da shekara 2, nan da shekara 3, a'a ba zai baka ma a duniya ba gaba ɗaya, sai an je lahira ya baka aljanna.
Sai ya ansa ma ta hanyar da ta dace. Amma in ka ce masa yanzu yanzu ya Allah kafin gobe, wannan kai wa Allah rashin ladabi, ba ai wa Allah irin wannan. Manzo Allah ce yana daga cikin addu'ar da Allah baya karɓa, sai dai ka roki Allah kawai, ke dai ka roki Allah bukatai, kuma Allah na ansa wata ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku. Ko ka roki abin da ka roka ɗin nan ya baka, sawa'un a kusa ko a nesa, ko kuma ka roki wani alkhairi, abin da kake so ka samu motar shiga, abin da kake so gida, abin da kake so kaza, Ubangiji ta'ala kuma ya turo wani sharri zai faɗo maka, da kai addu'ar a madadin ya baka wannan alkhairin sai ya kare ka daga wancan sharrin. Kai ka roki mota, kaga mota bata zo, ce wallahi tun bara nake roƙon Allah mota har yanzu, Allah ya kare ma ta musibar baka sani ba. Wata ta roki miji yau shekara 2 tana zuwar shi shiru, ta shafa hodar ba wanda ya ce mata komai, sai ta ɗauka Allah bai kula ta ba, baiwar Allah bata sani ba wani bala'in kila Allah ya kare mata shi. Ubangiji ta'ala na hadisi ya tabbata cewa akwai lokacin da musiba ke saukowa daga sama, addu'a ta tashi daga ƙasa, sai su yi ta kacaniya a sama, har ka ga cewa bata samu durowa kanka ba. Eh, musiban na son sai ta faɗo, addu'ar da kai kuma ta tashi ta tokare ta. Akwai lokacin da kuma Ubangiji ta'ala zai baka lada a lahira. Allah baya tozarta mutum, amma abin da ba a san gaggawa, kar kai gaggawa, rinka yin haƙuri, ista'inu bis sabri was sala, da kuma yin sallah, domin sallah tana ɗaya daga cikin abin da ake cimma bukatu da ita. Ina fata mun fahimta. Sallan farilla ce, sallan nafila ce, kana ƙoƙarin roƙon Allah buƙatar ka a cikin sallah lokacin da kake cikin sujada. Don manzon Allah ya ce halin da bawa ke zama ya fi kusanci da ubangijinsa shine lokacin da bawa ke cikin sujada. Yace addu'a yake cewa wato ruku'i ku rinka tasbihi a cikin sa, sujada kuma ku rinka yawaita addu'a, fa kaminun an yustajaba lakum. Ya dace an samu ku addu'o'in ku a cikin sallar farilla ce, a cikin sallar nafila ce, a qiyamul layl ne, cikin azumi da daddare lokacin da kake cikin sujada, kike cikin sujada, mutum ya faɗi bukatarsa. Ista'inu bis sabri was salati, lalle ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri, ta hanyar abin nan. Gashi kana haƙuri, gashi kana addu'ar a cikin sallah da wajen sallah, to wannan sai taimaka masa sai ga har ka kai zuwa ga cin nasarar abin da kake nema. Amma idan kace zaka yi garaje, to ba za ka same da kake buƙata. Inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri, waɗanda suke yin haƙuri wajen yi masa da'a kan abin da ya wajabta musu duk da zukatansu ba sa so, waɗanda suke yi masa haƙuri wajen kaucewa ayyukan sabo duk da cewa zukatansu suna so, kuma suna da ikon da in za su yi sabon za su yi, amma suka baiwa zuciyarsu haƙuri suka kaucewa sabo tun da Allah ya haramta. Waɗanda suke yin haƙuri kan abin da Allah ya jarrabe su da shi na rashin lafiya, na talauci, na dukkan wata jarraba ta rayuwa da ta shafe su ko ta shafe 'ya'yansu ko wani nasu. Inna Allah ma'as sabirin, ma'iyya ta Ubangiji tana tare, Allah na tare da su, yana tare da su da iliminsa da jinsa da ganinsa da kulawarsa da kariyarsa. Ina fata an fahimta. Sai ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, wala taqulu, kada ku rinka cewa liman yuqtalu fi sabilillahi, game da wanda aka kashe shi fi sabilillahi cikin tafarkin Allah, ya fita jihadi, ya je yaki na musulunci aka kashe shi a can, kar ku ce da su amwat, matattu. Ba matattu ne ba ne, bal ahya'un walakin la tash'urun, bal bari dai ahya'un surayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ne ba ku san irin rayuwar tasu ba. Rayuwar tasu Ubangiji ta'ala ne ya santa, ya kuma sanar da annabi ta fuskar wahayi. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, anna arwaha shuhada'i, lalle rayukan mutanen da suka mutu a wajen yaki suka yi shahada, fi hawasili tuyurin khudrin, Ubangiji ta'ala ya sanya ruhin kowane shahidi a cikin kundin waɗansu tsuntsaye kwarra, korayen tsuntsaye, tasrahu fil janna, suna kaiwa su komo cikin aljanna haisu sha'ad, duk inda suka ga dama. Summa tahwa, sannan sai su tashi su je ila qanadila mu'allaqatin tahta al-arshi, tsuntsayen fa ƙarƙashin waɗansu fitilu, wato kan waɗansu fitilu da ke ƙarƙashin al'arshi. Fattala alaihim rabbuka ittila'at, Ubangiji ta'ala sai ya kalle su, fa kala ya ce da su, ma za ta bugun, me kuke buƙata ya ku rayukan shahidai, me kuke buƙata? Faqalu ya rabbana wa ayyu shay'in nabghi wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Sai ya Ubangiji, me za mu roka alhali ka ba mu abin da baka baiwa wani ba cikin halittunka? Sun ma'ada ilaihim bi misli hadha, Ubangiji sai ya cewa ma za ta bugun, me kuke buƙata?
Sai su sake maimaitawa, Allah ya sake maimaitawa, su sake maimaitawa. Falamma ra'aw annahum la yutrakuna min an yus'alu, yayin da suka fahimci matuƙar ba ansa suka bayar ba, Ubangiji ba zai tambaye su ba ma za ta bugun. Qalu, sai suka ce nuridu an taruddana ila dunya, ya Ubangiji so muke kamar da mu ila darid dunya, zuwa gidan duniya, fa nuqatil fi sabilik, mu je mu yaki mu mutu a cikin tafarkinka, hatta nuqtal, hatta har a kashe mu fika cikin tafarkinka, marratan ukra, wani karo na biyu. Ba mu da wani buri sai wannan. In dai wani abu ne to duk abin da muke nema mun samu cikin aljanna, amma in ka ce sai mun roƙa, to ya Ubangiji mayar da mu gidan duniya, a sake gina gangan jikinmu, mu sake ɗaukan kansakali ko bindiga ko mashinga mu tafi yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah, a kashe mu a can irin yadda aka kashe mu a hanyar farko. Manzon Allah ce lima yarawna min thawabi shahada, saboda irin abin da suka gani na ladan da aka tabbatarwa mai shahada. Fa yaqulu rabbu jalla jalaluhu, sai Ubangiji ta'ala ya ce inni katabtu annahum ilaiha la yarji'un. Na riga na rubuta tuntuni cewa duk wanda ya zo nan lahira to ba zai koma duniya ba. Duk wanda ya mutu ya mutu kenan, ba za a sake mai da shi ba. Da haka inda wannan ne sai dai su yi haƙuri. To wannan ɗaya daga cikin hadisai da ke nuna falalar shahada kenan. Irin waɗannan hadisan ne a yau Amerika ba sa so a karanta mutane, saboda in ana karanta wannan akwai tashin hankali. Ba sa son su ji labarin yaƙin Badar da gumurzun da aka yi a yaƙin Uhud da gazwatul Khandaq da wane ne da wane ne, kuma ba sa son su ji maganar shahada, saboda in akwai maganar shahada musulmi ba zai tsaya cikin rauni ba. Fadal mautu khairun min hayatin ala dhulli, ai mutum ya mutu ya fi masa alkhairi sama da ya mutu a ƙarƙashin kaskanci. Ka mutu a shahada ya fi sama da mutum ya tsaya ya rayu a ƙarƙashin kaskanci da wulakanci. Fa in takun al abdan lil maut huyat fa qatlu imri'in fil maut lillahi afdalu. Ai in dai ya kasance an gina gangan jiki ne dan ya mutu, to mutum ya mutu a filin yaki kan wajen yada kalmar Allah ba ya fi falala ba? Dan me zai mutu mutuwar raƙumi a garke, mutuwar kare a juji inda ake zubar da shara? Dan me ba gare mutu a fi sabilillah ba? To ba sa son wannan. To idan mutum ya ga irin ladan da Ubangiji ta Allah ke hayya wa mutane. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Sai Allah ce
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ubangiji ce wala nabluwannakum, hakika za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro, wato zama na dardar, rashin security a ƙasashen ku, ta yadda ba kwa samun sukunin kaiwa da komowa daga wannan gari zuwa wancan gari dan cin kasuwa ko sadar da zumunci cikin kwanciyar hankali. Bi shay'in min al-khawf kenan, wal ju' kuma za mu jarrabe ku da wani abu na yunwa, shi da ya kasance an yi ƙarancin kayan abinci, wa naqasin min al-amwal, da tawayar dukiya, rugujewar tattalin arziki, ko ma bayan tattalin arziki na gwamnati ko na ɗaiɗaikun jama'a, na ƙasa a matsayinta na ƙasa ko kuma ɗaiɗaikun jama'a 'yan kasuwa, wal anfusi, sannan da tawaya ta rayuka, shine mace-mace, saboda wata annoba, saboda wata kwalara, saboda sankarau, saboda duk wata musiba da Allah ya ga dama wanda zai ɗauki rayuwar waɗansu a ciki. Wasamarat, da tawaya kuma ta dangin kayan noma, ƙarancin kayan abinci, kaga cewa inda da ake noma mai yawa a samu amfanin gona mai yawa, sai ya kasance yanzu a noma wannan wurin amma abin da za a samu bai kai da ba. Allah ce duk zan jarrabe ku da wannan. Wa Bashir sabirin, amma kai manzon Allah kai bushara ga waɗanda suke masu haƙuri. Su wane ne masu haƙuri? Allah zai da idza asabatuhum musibatu, su ne waɗanda lokacin da duk wata musiba ta same su, qalu, sai su rinka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu mallakar Allah ne, wa inna, kuma lalle mu ilaihi raji'un, ya zuwa gare shi za mu koma subhanahu wa ta'ala. Mallakar sa ne, haka ya so ya zartar da al'amari tattare da mu.
Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Irin waɗannan suna da salawatun min rabbihim, wato yabo.